Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wannan sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a cikin shirin na wannan makon, babban hafsan sojojin ruwa na Najeriya ya ɗora alhakin ƙaruwar ɓata gari da ke aikata laifuka a ƙasar akan rashin aikin yi da kuma ababen more rayuwa a matakin ƙananan hukumomi. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce adadin 'yan Najeriya da ke yin auren wuri kafin su kai shekara 18 ya ragu daga kashi 44 cikin 100 zuwa kashi 30 cikin 100. Jami'ai a Nijar sun bullo da wata fasahar amfani da jirgi wajen harbin gizagizai domin samar da ruwan sama a wani mataki na yaƙi da matsalar fari da ke haddasa ƙarancin abinci. Sannan a ɓangaren shirye-shiryen zaɓen shekarar 2023 a Najeriya, muna ɗauke da rahoto a game da ƙoƙarin da hukumar zaɓe ke yi don baiwa 'yan gudun hijira damar kaɗa ƙuri'a a zaɓen. Za mu buɗe shirin ne na wannan makon ne da batun tsaro a Najeriya. Babban hafsan sojojin ruwa na ƙasar ya ce babban abin da ke kawo ƙaruwar ɓata gari da ke aikata laifuka a Najeriya shine rashin aikin yi da kuma ababen more rayuwa a matakin ƙananan hukumomi. Vice Admiral Awal Gambo, wanda ya sanar da hakan a hira ta musamman da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sakkwato a Abuja, ya ce hakan ne ke janyo kwararar matasa daga ƙauyuka zuwa birane domin neman rayuwa mai inganci. Ya ce idan matasan ba su samu aiki mai kyau a birane ba, sai su faɗa aikata laifuka. Ga abin da yake cewa.
Ɗaya daga cikin dalilai shine wato ƙananan hukumominmu na ƙasa ba su da social infrastructure ake cewa ko ma'aikatu wanda yake local government zai samu aikin yi, saboda tsananin talauci, yawanci mutane suna baro wayannan ƙananan hukumomi su zo cikin manyan garuruwa da birnuka na ƙasa.
Talauci ke.
To kuma haka wani in ya zo, saboda rashin ilimi da tsananin talauci ɗin, sai ya zama wato makami a hannun masu neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, ko kuma wanda suke neman su fifita wani ra'ayi nasu na siyasa ko na addini ko dai wani abu haka. So abubuwa ne da yawa suka taru.
Abubuwa ne da yawa suka.
So shi ne yake kawowa abubuwan tsaron nan ya kuma sun daɗe dama.
Yayin da kuke yaƙi da 'yan Boko Haram da ISWAP, yanzu an samu wani sabon al'amari na mutane masu satan mutane suna karɓan kuɗi. Shi ma nan rundunar sojojin ruwa tana taka wata rawa?
Sosai kuwa. Ka ga yanzu zancen sea robbery da piracy da ake cewa sata na teku, ai shi ne ya zama kamar ma babu ma.
Amma kamar nan na cikin wanda ake cewa wasu ce Fulani ne, wasu ce wasu ne. Kuna wani abu wajen rage wannan abu ko yaƙi da shi?
Of course muna yi. Muna haɗa kai da 'yan intelligence na DSS da kuma namu na rundunar yaƙi ta sama da na ruwa da kuma NIA, duka dai ana haɗa kai don a samu intelligence yanda za a yaƙi wayannan mutane masu kawo zaune tsaye.
An ce sojojinku sun kama wata ƙatuwar jirgin ruwa da ɗauke da mai na miliyan 3, ban sani ba ko miliyan 3 ɗin nan naira ne ko na dala ne, a kudancin Najeriya. A wani irin ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan?
Eh to, shi ne wannan jirgin ana ce da shi motor tanker Heroic Idun. Wato tsawon jirgin nan ya kai mita 336.
Girman jirgin.
Tsayin jirgin. Wato kaman filin ƙwallo uku da ɗaya bisa uku kenan. Sannan kuma faɗinsa ya kai mita 60.
Wai wai wai, yanzu nake fahimta wannan 3 million ɗin yawan mai ɗin ne.
Yawan mai ne da ya so ya sata, ba wai ya sata ba ne already.
Aka tsaye da aka hana.
Saboda jiragen yaƙinmu suna sentry a wannan yankin ruwan Bonny na South South. Shi ne suka hangi jirgin. Kuma ba shi ne kaɗai ba, akwai wasu wanda Sun kai akwai wannan na liquefied natural gas nan na da yake Bonny. Mun hana jirage wajen guda uku su yi wannan satan, wanda wato sun shigo ruwanmu kuma ba su da kaman ba sa rajista ta NNPC don su yi lifting.
A jamhuriyar Nijar, cibiyar horar da manyan hafsoshin soji ta gudanar da bikin yaye manyan sojoji 115 daga ƙasashen Afirka 11, waɗanda suka kammala shirin samun horo kan dabarun jagorancin yaƙi na zamani na shekaru 2. Dakarun sun sha alwashin amfani da dabarun da suka koya wajen kare ƙasashensu daga barazanar tsaro. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoton.
Manyan sojoji 115 ne, a cikinsu akwai mata takwas da kuma 17 na wasu ƙasashen waje, musamman ma na yammaci da kuma tsakiyar Afirka ne aka yaye a babbar makarantar horar da manyan sojojin Nijar Efofan. Shekaru 2 dai aka kwashe ana horar da waɗannan sojojin dubarorin yaƙi da kuma yadda za su jagoranci sojoji a fagen daga. Bikin yaye sojojin ya samu halartar hukumomin Nijar da manyan sojojin Nijar da kuma na wasu ƙasashen waje. An kuma gudanar da bikin yaye sojojin ne a ƙarshen jagorancin ministan tsaron Nijar Alkassoum Indattou, wanda a cikin jawabinsa ya bayyana muhimmancin horon da sojojin Nijar suka samu a wannan makarantar, musamman ma a wannan lokaci da ƙasar Nijar ke fama da matsalar tsaro.
Wannan wata rana ce ta musamman a wajen ku, musamman ma idan aka yi la'akari da ƙalubalen tsaro da ƙasar mu ke fuskanta. Don haka, rundunoni daban-daban ke ci gaba da aiki a wasu yankunan ƙasar. Daga ciki akwai rundunar Almahaou a yankin Tillaberi, da Damisa a yankin Dosso, da Shara a yankin Tawa, da Farautar Bishiya a yankin Maradi, da kuma rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin tafkin Chadi a yankin Difa. Kenan nan gaba kaɗan za ku fara aiki tare da waɗannan rundunonin, inda za ku nuna irin bajintar da kuka samu a wannan makarantar.
A nasa ɓangare, shugaban makarantar ta horar da manyan sojojin na Nijar, Kanal Abdulkadir Amadu Dauda, a cikin jawabinsa ya yi wani gargaɗi na musamman ne ga waɗannan sabbin sojojin.
Kun fuskanci ƙalubale da dama a lokacin da kuke ɗaukar horo a wannan makarantar har tsawon shekaru 2. Kun nuna juriya da ɗaukar alwashin kare ƙasa a lokacin da kuke ɗaukar wannan horon, sannan kuma kun samu horo a ƙwararriyar makarantar aikin soja ta Nijar. Haka da zarar an ɗora muku waɗannan galolin, to kusan da sanin cewa wani babban nauyi ne ya rataya a kanku.
Bikin ya kuma samu halartar 'yan uwa da amina arziki na waɗannan sabbin sojojin, waɗanda suka bayyana fatansu kamar haka.
Su wa'inda da aka ba ma horo ba kawai 'yan ƙasar Nijar ba ne, akwai 'yan ƙasashen waje, akwai 'yan Togo, akwai 'yan ina ne, amma abun yana birge mutane su gani da nan zuwa gaba, nan zuwa shekara 10, zuwa shekara 20, za a samu sojoji ƙwararri wanda za su kare ƙasa ga.
Muna kawo musu gudunmawa tunda muna musu addu'o'i. In mun yi sallah da sahe, mun yi kowace sallah mun ka duka mun kai, sai mun musu addu'a, Ubangijin Allah ya kare mu su, Allah ya tsare mu su, ya kare mu da karewarsu. Duk wanda ya shiga soja, Ubangijin Allah ya tsare shi.
Mun halarci wannan buki saboda sojoji shine kasa, shine suna taimaka kasa, suna taimaka mutane. Saboda shine mun je mu yi mushi addu'a, Allah ya kara su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa kullum kullum suna ƙasar mu suna kwanciyar hankali.
Wannan shine karo na 17 da makarantar ta horar da manyan sojojin Nijar Efofan ke yaye ɗalibanta. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce adadin 'yan Najeriya da ke yin auren wuri kafin su kai shekara 18 ya ragu daga kashi 44 cikin 100 zuwa kashi 30 cikin 100. Sai dai asusun ya ce har yanzu Najeriya na cikin ƙasashen da suka fi yawan waɗanda ke yin auren wuri a Afirka. Matsalar da ƙungiyoyin agaji ke aiki tare da al'ummomin karkara domin magance ta. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoton daga Benue, Najeriya.
Raba abinci da aikin goge-goge, waɗannan su ne sabbin ayyukan da ya rataya a wuyan Dorothy Merga mai shekaru 14. Ita ce matar aure mafi ƙarancin shekaru a wannan ƙauye da ke tsakiyar jihar Benue. Ta tare da mijinta mai shekaru 17 a watan Disamba, kuma yanzu tana da cikin wata 5.
'Yan uwan mijin nata sun ce auren ya kasance cikin jituwa, kuma matan da suka riga ta zuwa gidan suna taimaka mata don ta saba. Amma a matsayinta na matar aure, Marga ba za ta iya amfani da tallafin karatu don halartar makaranta kyauta ba.
M kera hii hiden ker yô, man je.
A gaskiya ban ji daɗi ba, saboda ban san me zan yi ba. Mijina ya amince zan iya komawa makaranta, amma da sharuɗan cewa sai dai in je a matsayin matarsa. Marga da sauran 'yan mata a cikin al'umma sun sami tallafin karatu daga wata ƙungiya mai zaman kanta wacce mai saka hannun jarin crypto na Najeriya Janet Ketio ta fara. Ketio ta fara aikin sa-kai ne don tunawa da mahaifinta da ya rasu, wanda ya inganta ilimi ga 'yan mata a ƙauyen. Ketio ta yi mamakin ji cewa Merga ta yi aure kuma ta yi watanni ba ta je makaranta ba.
Her case is a lost battle. It's so unfortunate and it's so, so
Ketio ta ce auren ƙananan yara shine babban abin damuwa kuma dalilin da ya sa ƙungiyar sa-kai ta mayar da hankali kan ilmantar da 'yan mata.
Most of the age parents are not educated. So once a girl gets to a certain age, they feel this child should be married.
Yawancin iyaye ba su da ilimi, don haka da zarar yarinya ta kai wani matsayi sai su ji yaron nan ya kamata ya yi aure.
And also not just married, so that they can also get something to put on that girl child.
Ba wai kawai su yi aure ba don su ma su samu abin da za su ciyar da yarinyar.
Even when we were growing, when my father was training us, people were like, "What are you doing?
Ko da lokacin da mahaifina yake horar da mu, mutane suna tambayar kamar me kake yi.
These girls are already ripe for marriage."
UNICEF ta ce Najeriya ce ƙasa ta biyu a yawan yaran da ake aurar da su kafin su kai shekaru 18 bayan Indiya. Jami'ai sun ce jahilci, talauci da al'adun gida su ne manyan abubuwan da ke haddasa auren ƙananan yara a ƙasar. Hukumomin Najeriya da UNICEF sun gudanar da wani bincike kwanan nan. Binciken ya nuna cewa tsakanin shekarar 2016 zuwa bara, auren ƙananan yara ya ragu da kusan kashi 3 daga kashi 44 cikin ɗari na yara zuwa kashi 30 cikin ɗari. Sai dai daraktan UNICEF na ƙasa, Peter Hawkins, ya ce saboda Najeriya na da ƙaruwar al'umma, adadin yaran da suka yi aure na ci gaba da ƙaruwa.
The population is so enormous that a percentage increase, say for or reduction in the case of child marriage, is a good thing.
Jama'a na da yawa da ya sa adadin ya ƙaru. A ce rage batun aurar da yara abu ne mai kyau, amma yawan 'yan matan da ke shiga wannan fanni ya ƙaru matuƙa.
But the number of girls coming into that category has increased exponentially.
Alƙaluman ƙasa ba sa bayyana bambanci da ake samu a yankuna.
So the national figure disguises regional disparities.
UNICEF ta ce matuƙar dai yanayin ya canza, kimanin 'yan matan Najeriya miliyan 29 ne za su zama amare yara kafin shekara ta 2050. Ketio da tawagarta za su ci gaba da ƙoƙarin hana aurar da ƙananan yara a Najeriya, duk da sanin cewa wasu 'yan mata kamar Merga suna ɗaure da al'ada da taɓarɓarewar tattalin arziki.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Jami'ai a Nijar sun bullo da wata fasaha ta yin amfani da jirgin sama wajen harbin gizagizai domin samar da ruwan sama. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa sun bullo da wannan fasahar ce domin magance matsalar fari da ke haddasa ƙarancin abinci da ƙasar ke fuskanta akai-akai. Shugaban ma'aikatar da ke kula da hasashen yanayi a Nijar, Katiyallu Lawan Gabtiya, ya yi wa wakilinmu a Yamai Yusuf Abdullahi ƙarin bayani game da wannan fasahar.
An gani a wurare kamar surtout yammacin ƙasa, kamar daga ɗauka da gabashin ko yammacin Maraɗi zuwa Tilaberi, Yamai da wani arewacin Doso da sauransu, an samu tsayuwar ruwa kamar na sati 2 zuwa sama.
To kamar na Yamai, kamar na Yamai, kamar tun wajen mi-juillet da aka tsaida sai wajen début août, shi kuma ba a samu ruwa ba kenan fiye da sati 2 a jere babu ruwa. To sannan muka hango nan wani gajimare nan kusan Mali, tsakanin Tawa, Mali da Tilaberi. To shine aka sa jirgi aka je aka fesa wannan sinadarai. Lalle kuma aka gani lalle abin sai ya bunƙasa ta kudancin wannan gajimare, kuma aka dace da yardar Allah aka zo aka samu ruwan nan a nan Tilaberi, Yamai kuma da Doso. To duk yana komai yana dangance da sanin yadda gajimaren da kanshi yake a cikin shi, yaya ne ake samun gajimaren, kuma aka same shi, ya ne ake samun ruwa a cikin gajimare. To akwai process nasa na physical da chemical process da ake samun ruwan ya tabbata ya haɗu a samu albarkacin ruwan kenan da ake cewa pluie. To lalle shi zafin rana da ake yi shine ke sa iska in yana tattare da damshi kamar na muson da muke da kenan, sai ya je sararin samaniya, kuma can sai akwai wasu ƙwayoyi kamar na ƙura, wannan da ƙuran da kuke gani yana amfani shi ma kuntu kuntu wannan. To bisan shi ne ruwan yake, ruwan da ke tashi daga cikin iskar nan yayi sama, sai bisan shi ne yake forme sai ya zama da gouttelettes. To dukka wasu ƙwayoyi kaɗan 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 tare suke tare da ruwan haka nan. Amma wanga duka ba dole ba ne sai a samu ruwa ya faɗo. Dole sai wanga sun bunƙasa sun girma. In suka girma sosai yanda ba su iya zama a sama, sa su faɗowa shine ruwa, ba wani abu ba. To tunda an san wannan process kin, sai aka zo aka ce to akwai sinadarai da ake iya fesa ma shi gajimaren ta ƙasa ko ta sama don wannan aikin nashi a bunƙasa shi. Dan sinadarai in suka shiga su za su sa abin bunƙasa da sauri kuma ya zamanto ruwa, ƙwayan ruwa ya faɗo. A taƙaice da gishiri ne haka nan, kamar zaman gishiri yake yi da ka fesa, to yana shi yake sa ruwan sai su taru su taru su girma sai su faɗo kamar ruwa. To shi aikin shi kenan. To sai ya bunƙasa wannan abin. Wataƙila in aka bar shi a haka ba zai yi saurin zuwa ba. Wataƙila inda ake son ruwan ma sai gajimaren ma ya wuce ba a yi ruwan ba. To amma aka samu wannan abu aka yi shi, lalle yana sawa abin ya yi da gaugawa kuma a samu ruwan insha Allah.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ambaci kalmar demokradiyya da dama a wani jawabi mai sosa rai da ya gabatar a daidai lokacin da ya ce Amurka ke fuskantar babban haɗarin barazanar da 'yan jam'iyyar Republican da ke samun goyon bayan Trump ke yi ga demokradiyyar Amurka. Biden da ya bayyana wanda yake gani shi ke da alhakin matsalar. Wakiliyar Muryar Amurka Anita Powell ta haɗa mana wannan rahoton.
Amurka ta zo kan wata gaba mai haɗari, a cewar Shugaba Joe Biden a daren ranar Alhamis, ya ɗora laifin akan mutum ɗaya tak.
There's no question that the Republican Party today is dominated,
Babu shakka Donald Trump ne da magoya bayansa ke da rinjaye a yau a jam'iyyar Republican, kuma hakan barazana ce ga ƙasar nan. Biden ya yi magana ta mintuna 25, kuma a lokacin ya maimaita kalma ɗaya har sau 25. Kalmar dimokuraɗiyya. Ya yi amfani da kalma a matsayin abin kunya ga 'yan jam'iyyar Republican da ke alaƙa da Trump, waɗanda suka yi na'am da ikirarinsa na ƙarya na cewa an sace zaɓen 2020. Waɗanda ke aiki don daƙile fitowar masu kaɗa ƙuri'a a muhimman jihohi. Haka kuma waɗanda suka shiga ko ƙarfafa yunƙurin tayar da ƙayar baya a ginin majalisa a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. Amma kuma ya yi amfani da kalmar don nuna abin da ya yi imani da shi za ta kasance makoma mai kyau. Ƙarƙashin jagorancin jam'iyyarsa, wanda ya bayyana nasarorin da ta samu a majalisa na baya-bayan nan a matsayin hujja.
We can choose a better path forward to the future.
Za mu iya zaɓar hanya mafi kyau don gaba, makoma mai cike da abubuwa masu yiwuwa, makoma don gina kyakkyawar rayuwa. Kuma muna kan wannan hanyar ta ci gaba. A wani martani da aka gabatar gabanin jawabin, shugaban jam'iyyar Republican Kevin McCarthy ya zargi Biden da haddasa rarrabuwar kawuna.
When the president speaks tonight, At Independence Hall,
Lokacin da shugaban ƙasa ya yi magana a daren yau a zauren Independence, maganar farko daga bakinsa kamata ya ta kasance neman afuwa kan ɓatanci ga dubun dubatar Amurkawa a matsayin masu tsatstsauran ra'ayin riƙau. Wannan ita ce ziyara ta biyu da Biden ya kai jihar mai muhimmanci a wannan makon. Pennsylvania jiha ce mai muhimmanci a cikin abin da ke neman zama fagen fafatawa tsakanin 'yan Democrat na Biden da na Republican na Trump a zaɓukan tsakiyar wa'adi na wannan shekara. Tun farko, sakatariyar labarai Karine Jean-Pierre ta jaddada cewa wannan ya wuce maganar wasa.
Good afternoon, everybody. As a nation, And it's about the fundamental struggle around the globe between and democracy and how democracy is a critical foundation for this country.
Magana game da gwagwarmaya a duniya tsakanin mulkin kama karya da dimokuraɗiyya da kuma yadda dimokuraɗiyya ke zama muhimmiyar ginshiƙi ga ƙasar nan don ci gaba. Manazarta na tambaya, kamar yadda Biden ya samu nasarori a kwanan nan da abubuwan da suka fi dacewa, ba su zama abin da jawabin nasa ya mayar da hankali a kai ba.
We're beginning to see what issues
Mun fara ganin irin batutuwan da 'yan jam'iyyar Democrat ke ganin suna da fa'ida. Batun bindiga ɗaya ga dimokuraɗiyya. Kuma abin mamaki shine cewa bai yi komai a kansu ba, kuma duk da haka waɗannan ɗin yake magana a kai, amma ba tare da sa ido don zartar da manufofi ba a yanzu, kuma ba tare da yunƙurin sake fasalin a majalisar ba. Masana tarihi da ke nazarin maganganun shugaban ƙasa sun ce furucin Biden ya canza sosai yayin da zaɓen watan Nuwamba ya kusanto.
I believe the sharper rhetoric from the president and other Democrats is working.
Na yi imanin cewa maganganun shugaban ƙasa da sauran 'yan Democrat suna aiki.
There's evidence that many independent voters,
Akwai shaidun cewa yawancin masu jefa ƙuri'a masu zaman kansu ba masu jefa Trump ƙuri'a ba ne, musamman mata, har ma a cikin jihohin masu ra'ayin mazan jiya kamar Texas da Kansas.
particularly women, even in conservative states like Texas and Kansas, are fed up with Republican And frankly, they're fed up with the means of lawbreaking by the
Sun gaji da jam'iyyar Republican.
Trump.
Amma a wannan dare a Philadelphia, shugaban ya ce kalmar zaɓe sau takwas kawai, maimakon haka ya bayyana Amurka da yake ganinta.
Democracy upon which this nation is the face for who we are. We are the United States of America.
Mu ne Amurka, kuma Allah ya kare mana al'ummarmu, kuma Allah ya kare duk waɗanda suka tsaya tsayin daka kan dimokuraɗiyyarmu.
The United Protect all those who stand watch over our democracy.
Allah ya albarkace ku.
God bless you all.
Dimokuraɗiyya, mun gode.
Thank you.
Wane ɓangare ne zai yi nasara lokacin da Amurka suka yi amfani da 'yancinsu na dimokuraɗiyya a watan Nuwamba?
To yanzu kuma sai rahotannin da suka shafi zaɓen shekarar 2023 a Najeriya. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce hukumar tana ci gaba da shirye-shirye da kuma samar da ƙudurori na musamman domin ganin 'yan gudun hijira sun kaɗa ƙuri'a a zaɓen na shekarar 2023. Sai dai yayin da hukumar ke wannan ƙoƙari, wasu 'yan gudun hijirar na ƙorafin cewa 'yan siyasa ba su damu da su ba sai yanzu da zaɓe ke karatuwa. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Kaɗa ƙuri'a haƙƙi ne ga kowane ɗan ƙasa da ya kai shekaru 18 kuma yana da katin zaɓe. Wannan ɗakin taro ya haɗa shugabannin hukumar zaɓe da sauran masu ruwa da tsaki kan harkar zaɓe don tattauna yadda 'yan gudun hijira za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen 2023. Gwamnatin Najeriya ta ce ƙasar na da aƙalla 'yan gudun hijira sama da miliyan 3 a sassan ƙasar da dama, duk da cewa waɗanda ke da rijista ba su kai miliyan 1 ba. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bayyana alfanun baiwa 'yan gudun hijirar dama su kaɗa ƙuri'a a zaɓuka a inda suke, duk da zargin da wasu ke yi na amfani da su wajen maguɗi.
Idan suna sansanin 'yan gudun hijira misali, to su akwai tsarin da muke yanda zai ba su 'yanci su yi zaɓe kamar kowane ɗan ƙasa a sansanin 'yan gudun hijira. Idan kuma suna zaune ne da 'yan uwansu a cikin gari, to inda za su iya koma inda suka yi rajista a masu su yi zaɓe ran zaɓe, to nan za su iya koma inda suka yi rajista don su samu su kaɗa kuri'ansu. Amma tsarin da muke bi shine duk wani ɗan Najeriya wanda ya rajista yana da 'yancin ya kaɗa kuri'a. Saboda dole ne, hakki ne na hukumar zaɓe ƙarƙashin doka mu tabbatar da cewa mun ba su wannan 'yanci da daman da suke da shi na matsayin 'yan ƙasa domin su kaɗa kuri'ansu.
Akwai dai dokokin zaɓe da suka nuna cewa dole mutum zai yi zaɓe ne inda ya yi rijista. Ko ya majalisar dokoki ke ganin wannan yunƙuri na hukumar zaɓen?
Mu muka yi dokar da ta ce kowane ɗan Najeriya a bashi dama ko a bata dama ta yi zaɓe.
To don ɗabbaka wannan shi yasa muka zo domin wanda Allah ya ɗoro wa wannan ibtila'i su ma a ba su dama su yi zaɓe yadda dokar ƙasa ta ba su.
Yayin da ake batun yadda 'yan gudun hijira za su kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa duk da halin talauci da rashin tabbas da suke ciki, wasu daga cikinsu sun bayyana cewa akwai yiwuwar da damansu su ƙi yin zaɓe saboda shakulatin ɓangaro da aka yi da su a baya.
Ba a tuna da mu, a zo mana a ce to gashi nan fa ni ne kaza haka, ina neman abu kaza haka, ina neman abu kaza haka, ina neman abu kaza haka. To abu ne ya dame su ba, don ko banan nan suka ce ko suna da katin zaɓen su ma, su fa ba za su fita zaɓe ba. Don saboda me? Na suka ce su bai dame su ba, dama in an riga hau ma ba a kara kulawa da mu, tun da in dai mutum ya riga ya je wurin, ba ma IDP ba ko waye ma, shikenan dai kawai an riga an zaɓe an wuce wurin.
In lokacin siyasa bai zo ba, ba a tunawa da mu. Yanzu nan Abuja wannan wajen gudun hijiran yana nan in ce ko dab da fadan shugaban kasa. Yanzu kamar wannan kam da muke, muna da mutum 3,474 a wannan IDP camp. To a cikin mutum 3,000 da wani abu wannan a lalace mutum 2,000 za su jefa kuri'a. Mutum 2,000 wannan za su jefa kuri'a saboda duka manya ne.
Baya ga batun 'yan gudun hijira su yi zaɓe, a baya dai shugaban hukumar gyara hali ta Najeriya ya buƙaci a ƙyale fursunoni su ma su fara kaɗa ƙuri'u a zaɓe. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
To yayin da shirye-shiryen zaɓen suka yi nisa, 'yan takara daban-daban da ke neman shugabancin Najeriya suka ci gaba da zagayawa lungu da saƙo domin tallata manufofinsu. Wasu daga cikin 'yan takarar har ƙasashen waje suka fito domin haɗuwa da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje. A makon da ya gabata ne Peter Obi, wanda ke takara a jam'iyyar Labour, ya zo nan Amurka inda ya haɗu da 'yan Najeriya a wasu birane, ciki har da Washington DC. Muryar Amurka ta tattauna da shi a lokacin ziyarar inda ya yi mana ƙarin bayani a game dalilan da suka sa shi tsayawa takarar shugaban ƙasa.
We have moved from the once promising developing country
Mun waye gari yau ƙasarmu ta tashi daga ƙasa mai ɗimbin arziki da albarka zuwa ƙasa mai cike da matsaloli. A yanzu mun fi kowace ƙasa yawan masu fama da talauci a duniya. Mun fi kowace ƙasa yaran da ba sa zuwa makaranta. Muna kuma da alƙaluma na mace-macen jarirai fiye da kowace ƙasa a duniya. Har mun fi Indiya wacce take da mutane biliyan 1 da miliyan 400. Muna cikin waɗanda suka fi yawan marasa aikin yi. Jam'iyyu biyu da kuka ambata ne suka sanya mu a cikin wannan hali. Don haka zaɓen 2023 ba zai zama zaɓe ne na ƙabilanci ba, ba za a yi maganar addini ba, ba zaɓe ne da wani zai ce lokacin shi ne ba. Zai kasance zaɓe ne game da halin da 'yan Najeriya za su iya amincewa da shi. Zai kasance game da iyawa don sauya halin da Najeriya ke ciki.
The Nigerian situation.
Peter Obi kenan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a Najeriya. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, za ku iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.